Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin shirin namu na Jawabi Daga Malamai, inda yau muka ɗauko muku Malam Abubakar Ibrahim Mai Dalalaini, ko kuma in ce Malanta, inda ya mana maudu'i akan biyayya ga iyaye. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, yan uwa mahalarta wannan majalisi mai albarka, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, kamar yadda majalisunmu na yau, abin da za mu faɗakar a kansa shine game da sha'anin abin da ya shafi biyayya ga iyaye. Ba don komai ba saboda lamarin rayuwa na tarbiyya da ilalace da kuma wato rashin kula da 'ya'yan da Allah ya bamu mu iyaye. Ba don komai ba saboda Allah tabaraka ta'ala da kansa cewa da mu: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Mu tsirar da 'ya'yanmu da iyalanmu daga barin azabar shiga wuta. To daga ina za a sami tarbiyya? Daga wajen iyaye. Har a kullum abin da muke mantawa a rayuwa, ko kuma tunatarwar tana bata tana takaituwa akan abin da ishafi yadda za a dinga tunatar da yara matasa wanda za su gane yaya iyayensu suke, yaya Allah i matsayin iyaye. Idan ba mu manta ba, nafsi na Alkur'ani, Allah cewa i wa wasaina al-insan biwalidayhi husnan, ko kuma biwalidayhi hamalatuhu ummuhu karhan wa wada'atuhu karhan. Da Allah ita shi tun da ike a rayuwa ta ɗan adam, da Allah ya halicci ɗan adam, ba wanda Allah ya fara cewa a haɗa da shi a wajen godiya face sai iyaye. Don su ne ice da mu anishkurli wal walidaika, ka gode min, ka gode wa iyayenka. To ta yaya za ka yi godiya ga iyayen naka? Ta hanyoyi ne na biyayya da na kwantar da kai da na kuma yadda za a yi. Don haka da Allah ita shi zai yi bayani akan yadda za a yi biyayya akan iyaye, sai da ya fara tunatar da mu akan duk mun faru daga Annabi Adam, rai guda ɗaya. To shi kuma Annabi Adam, abin da ake so a dinga fakkarawa a cikin tunanin halittar Annabi Adam, shi kaɗai ne halittar da Allah ya yi wanda bai yi rayuwa a cikin mace ba. Da Allah ya tashi da ya gina shi, kamar yadda kisa ta gabata, da ƙasa ya gina Annabi Adam ne, da girmansa da shekarunsa da kwarjininsa da komai, a haka Allah ya yi shi. Kuma da aka yi shi a haka, sai aka busa masa rai a wannan yanayi da yake ciki Annabi Adam. Da aka busa mara rai, Annabi Adam ya miƙe da wannan rayuwa da Allah ya gina shi a cikinta. Ba dawowa iko yi rarrafe ba, iko yi tafiya, iko yi kaza ba, a'a, a yadda Allah yi shi a haka i miƙe. Wannan hikima ce ta Allah ta ƙudura i nuna mana irin yadda yake yin halitta. To daga jikin Annabi Adam Allah ikari ƙashin haƙarƙari ya ajiye, ya ce ta zama Hawwa'u. To daga nan mu kuma sai Allah tabaraka ta'ala isan ya mu muka fito ta tsakanin uwa da uba. To don haka da muka zama muna tsakanin uwa da uba, sai Allah yake cewa da mu, to tun da mun fito ta tsakanin uwa da uba, dole ne ni da na halicce ka, ka gode min kai dan adam. Kuma mahaifiyar da ta yi rainanka ta ɗauke ka, wajibi ne ita ma ka gode mata, kuma da ita da baban naka. Biwalidaihi hamalatuhu ummuhu karhan wa wada'atuhu karhan. A inna mas'alar take wacce iyaye ya kamata malamai su dinga tunatar da 'ya'yaye ko da a makaranta ne, musamman akan abin da ishafi Hamalatuhu ummuhu karhan wa wada'atuhu karhan. Ba don komai ba, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda aka ɗauka karhan ɗin, da ya tashi zai yi halitta, kai uba, duk sanda ka je ka gabatar da kanka a wajen mahaifiyar wanda za a haifa, Allah ya farar da cikin. Kai daga lokacin da aka samu ciki, kai uba naka an gama da kai, uwa ce za ta ɗau aiki daga wannan lokaci. Allah tabaraka ta'ala ice to yadda za mu halicci ɗan adam, muna tafiya ne akan nudfatan, summa yakunu alaqatan, summa yakunu mudghatan, fa yunfaku fihi ruhu bi arba'i kalimatin. To a wata aya kuma ta Alqur'ani sai Allah ya ce summa khalaqana nudfata alaqatan, fa khalaqana alaqata mudghatan, fa khalaqana almudghata izaman, fa kasawna al-izama lahaman. To yadda ake wannan halitta, ita mahaifiya daga lokacin da ta samu ciki fa, yan uwa mu lura mu gane yadda isa Allah ice a girmama iyaye. Da ta samu ciki mahaifiyarka ta ɗauke ka, kuma duk girman mutum, duk sarautarsa, duk mulkinsa, duk mukaminsa, sai da i wannan zaman a cikin mahaifa ta kuma mahaifiyarsa. Saboda Allah da ya tashi wani waje ita da wanda yake cewa faja alainahu, sai muka sanya shi ɗan adam bayan ya shiga cikin mahaifar fi ƙarerin makin, a cikin wani gilas wanda muka kiyaye shi. Da aka saka ɗan adam a nan, ruwan maniyin yana nan a ajiye kwana 40, sai Allah yi masa kallo na ƙudura. Da i gama kallonsa a kallon irin nasa shi Allah ina kwana 40. Abin da za mu gane, mahaifiyarka fa a cikinta Allah zai yi waɗannan ayyuka. Lokacin da za a mayar da shi gudan jini, sai Allah tabaraka ta'ala ya tura mala'ika, sai ya ɗebo ƙasa ta gurin da za a binne ɗan adam a kowane gari ne, kuma a kowace ƙasa ce, a kowace unguwa ce, a kowane state ne, nan za a je kabarin, ga gurin da za a binne ɗan adam, zai tona sai ya ɗauko wannan ƙasar, sai a zo cikin mahaifiya, sai a sa wannan ƙasar, sai a kwaɓa wannan ruwan maniyin da kuma wannan ƙasar, shikenan sai aka ajiye ta a cikin mahaifiya. To kai ɗa, daga wannan lokaci da mahaifiyarka ta samu wannan canjin yanayi, wannan ƙasar ta zauna, to daga nan fa mahaifiya take canjawa gaba ɗaya. Ba ta jin daɗi, ba kwanciyar hankali, yawan amai, ba komai za ta ci ba sai abin da dai Allah ya ƙaddara mata za ta ci. To mu 'ya'ya ba ma tunani mu ga cewar ai ba a banza Allah ice idan ba mu bi iyayenmu ba Allah ba zai yi mana rahama ba. Ta inna za mu biyayya ta irin waɗannan abubuwan idan ana tunatarwa muna kallon su, to ko ta na za ka tausaya wa mahaifiya. Wannan jini ya zauna kwana 40, sannan da Allah yi kallon ƙudura, faka laƙanan nudfata alaƙatan, faka laƙanan alaƙata murga, sai wannan gudan jinin sai Allah ija shi, sai zama kamar tarwaɗa, sai aka ajiye shi a cikin mahaifiyar fa. To daga nan fa banda zirga-zirgar asibiti, a jika wannan magani a sha, a jika wancan a sha, ai wannan, babu abin da iyaye suke yi sai wannan. To daga wannan lokaci fa kai ɗa baka san me ake ba, mahaifiyarka wannan ɗan ina nan, faka laƙana mugata izaman, sai kuma Allah ya mai da shi izama ƙwarangwal. In ya zama wannan hauhawar da aka yi da ƙashi aka jajjona shi, Turawa suna cewa ana mai zama sakelato. To idan aka mai da mutum sakelato, duk fa a cikin mahaifiya, malam, tana cikin wannan yanayin mahaifiyarka haka za ta yi ta ɗaukan wahala. To idan ta gama ɗaukan wannan wahalar, Allah iya wannan ƙashin kallo na ƙudura, faka saunar izama lahaman, sai Allah kuma ilulluɓe wannan ƙashin da nama. To idan ya lulluɓa masa wannan naman, to a nan har yanzu ba a tabbatar da wace irin halitta Allah zai yi ba. Ita kuma mahaifiya ba fa zaman lafiya, tana cikin yanayi, ai wannan, ai wannan, ai wannan, ai wannan. A nan ciki ina nan, Allah in yi masa kallon ƙudura, sun ma'an sha'anahu khalqan akhar, sai Allah kuma ya halicci abin da iga dama. Namiji zai yi, mace zai yi, biyu ne ko uku ne, to a nan Allah zai yaga wannan abin ya kasa shi, sannan a tabbatar da ransa.
To daga lokacin da aka tabbatar da ransa, mai yiwuwa ita fa mahaifiyarka za ta iya samun ɗan sassauci tunda ka zama mutum. To amma sassaucin ba wai na samun lafiya gaba ɗaya ba, har yanzu tana kan siraɗi. To a wannan yanayi da mahaifiya take kai, kullum addu'a take Allah isa ta haihu lafiya, kuma Allah isa idan ta haihu ta ga girman ɗan. Kuma babban matsalar da zaka gani, idan an yi wannan halitta, akwai cibiya da ake yankewa yaro. Wannan zaren na cibiya, Allah haɗa shi ike a wani waje daga jikin mahaifiyar a cikinta, sannan sai ya dinga ciyar da ita da abincin da uwa ta ci, Ya dinga shayar da 'yar da abin da uwa ta ci ta sha.
Wato kamar famfo.
Duk abin da kika ci sai ya zirare ita fi jikin ɗan. To a wannan yanayi da ake ciki fa, uwarka ta ɗauke ka tana cikin wannan, ko in ce mahaifiya ta ɗauke ka tana cikin wannan yanayi. An gama wannan tsari, Allah ya gama tsari. In tana bacci, in ta farka daga bacci tana so ta juya ɓarin dama, ba ta da ikon ta juya kamar yadda za ka juya, sai ta tashi zaune fa babarka ta zauna, sai ta koma ɓarin ta kwanta. In ta koma ta kwanta a wannan yanayin, ta yi wannan ne saboda kan wannan zaren imurɗo ishaƙe wuyan ɗan jinjirin ya mutu. Haka za fa ta tafiyar da rayuwarta. Baccin ba fa sai dai ɓarawo. Mu dinga tunawa yan uwa, mu gane iyayenmu irin wahalar da suka yi da mu. To daga wannan lokaci ɗin su iyaye suna nan, tana nan, tana nan, tana nan. Bayan Allah an sha'ana wa khalqan akhar, ya gama halittar da zai yi. To duk duniya ba wannan ya isa ice da wannan ɗan ya fito sai sanda Allah ya ga dama ice ya fito. Wani zai yi wata 9, wani wata 7, wani wata 6. Wata 7 tana yin ɗa, wata 6 tana yin ɗa, wata 9 tana yin ɗa, amma wata 6 ba ta yin ɗa. In ko an samu wata 6 an haihu, wata 8 kai ba ta yin ɗa, wata 8 ba ta yin ɗa. Saboda haka wata 8 da ba ta yin ɗa, shi dama a nan babu rayuwa a cikin wannan ɗan da zai yi wata 8, sai dai wata 6. Shi kwaɗan wata 6 in ya zo, shi ne Allah yake ba shi wata irin daraja, ko ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta hatsabibanta, wanda zai taimaka a cikin rayuwa.
Wane mutum?
To daga nan Allah sai ya ce to kuma sun masabila yassarahu, kai ɗa daga hanya nan fita. Mahaifiyarka idan ta zo haifarka, lokaci wanda za su karɓi haihuwarta sai iya abin da suka gani. Za ka ga wasu in suna karɓar haihuwar suna kuka saboda ganin mata ɗin mahaifiyarka irin musibar da ta shiga. Ba wanda zai zaci za ta haihu, kuma idan ta haihu sai ta kai wani tsawon lokaci ba ta dawo hayyacinta ba. Sannan a hankali a hankali in ta haihu, Allah ya taimaka mahaifa ta faɗo, to shi kenan lafiya ta samu. Sai kuma ba abin da za ta fara tambaya tana cikin jini sai me ta haifa. To da ta samu wannan an bata ta gani ta yi murna, in ta bayar sai kuma bacci isame ta, hankalinta ya kwanta, ta haihu, ta ga abin da ta haifa. To a kullum wannan shi ake so kai ɗa mai hankali ka dinga tunatuwa akan irin wannan, ka gano ɗawainiyar da mahaifiya ta sha ka ta zo ta samar da kai a duniya. To bayan fa ka faɗo duniya ba shi kenan ba, akwai rigimar raino, akwai rigimar shayarwa. Haka za a yi ta yi kana wannan ƙanƙantar taka, sai kuma ta dinga wahala da kai, ko fitsari kai ko kashi kana bayanta, ba za ta wanke jikinta ba sai ta fara gyara ka.
Shi ne fa.
Sannan ta kwantar ta gyara ka, sannan ta ji ta gyara jikinta. To lokacin da har kana nan ka dawo ka zamanto radi'u, ka koma ka zama kahalu, ka dawo ka koma ka zama shehu. To daga nan idan ka zama wannan, to a wai wannan marra ta yanzu da muke ciki kafin mu tsallaka can, idan yaro iga ya dan daga shekara 15, 13, 12, to kuma shikenan ba abin wulakantarwa sai iyaye.
Subhanallah.
Babu wanda za a nuna wa bata isa ba sai uwa. A nuna mata kaskanci, a nuna mata gazawarta, a nuna mata. To duk mutumin da zama a rayuwa akwai wato wani gilli kankani tsakanin mutum da mahaifiyarsa, to ba zai taɓa gama lafiya ba.
Sosai.
Da yawa mutane suna ɗaukan wani idan iga rayuwarsa ta dagule, ta rikice, sai dinga ganin ai wai wani abu aka yi man na asiri, wani ne suka yi rigima da shi, wani ba wannan ɓace.
Sosai. Wane mutum?
Dawo duba ka ga tsakaninka da mahaifiyarka yaya ike. Ka kyautata wa mahaifiya? Tana cewa Allah ya albarka, Allah yi kaza. Wata rana ana zaune a majalisar Sayyidina Rasulullahi, sai wani sahabi duk da iji wannan sai ya ƙudiri iji idin wa manzan Allah mahaifiyarsa hidima har suka tsufa, ba sa iya cin abu, ba sa iya sha.
Alayhi salatu wassalam.
Sai ya dawo daga kasuwa zai daddaka abu ko ya gurza ko ya daka ya basu. Sai da shekara 40 da wani abu ine wa iyayensa hidima, sannan Allah ya karɓe su. Bayan ya karɓe sai koma wajen Sayyidina Rasulullahi, sai ce, ya Rasulallah, kaji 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 irin biyayya da hidima da ne wa iyaye, amma iyayen nan Allah ya karɓe su yanzu. Tambayar da nake yi, na shekara 40, su kuma sai shekara 10 suna yi har na zama mutum. Hidimar da ne wa iyayena na saka musu da abin da suka yi min ina yaro? Abin da ya tambayi manzon Allah kenan. Ka san shi kuma mai gidan namu Annabi Muhammadu, shi magana ike takaitacciya, kuma ba za ta faɗaɗa ta ba, zai ƙare ba har duniya ta tashi.
Wane mutum?
A wannan yanayi Sayyidina Rasulullah sai ya kalli shi wannan sahabi nasa, sai ce, baka saka musu ba.
Alayhi salatu
Ya Rasulallah, ne musu kaza, ne musu kaza, ne musu kaza tsawon shekaru da yawa. Manzo Allah ya ce, baka saka musu ba. Sai i shiru. Sai manzo Allah ya ce, kai mukamin ka na girmama su da ka dinga yi, so kake yi a kullum su mutu ka huta, ku rabu da su lafiya.
Masha Allah.
Ita kuma mahaifiyarka kullum hidimar da take ma, ya za a yi ka rayu ka zama wata tsiya a duniya. Ita ba mutuwa take so kai ba, ita so take ka ɗaga.
Wane mutum?
To kaga bambancin a fili na irin yadda ake.
Subhanallah. Ai sosai.
To don haka sai Alƙur'ani Allah ice, to su iyaye a biyayyar da za a yi musu, wala ta kullahuma uffin. Kar mahaifiya ta zo ta maka magana ka ce da ita, ni wallahi ya kamata a ce, subhanallah, subhanallah, ni bai isa ba a haɗa min aiken nan ba, ko kuma zo ka je waje kaza, a'a bari in gama nawa.
Wane mutum?
Ai ba ka da wannan damar a kansu, ba ka da ita. Damar ƙwaya ɗaya ce, zo ka yi gani. Wala ta kullahuma uffin wala tanharhuma. Kullum abin da ake so kai wa iyayenka, wa kullahuma qawlan kariman, ka dinga yi musu magana mai daɗi, kana kyautata musu, ka ne musu abin alkhairi, suna sa maka albarka. Kuma a kullum iyaye, kai dan adam su ake waqfid lahuma janaha dhilli min rahma, tsakaninka da su tausayi, kyautatawa, alkhairi, albarka. In kana gaban su ya zamanto kai a rayuwa ba kowa bane duk mukaminka. To amma yanzu idan muka duba rayuwar mu ta yanzu, yaya 'ya'yanmu suke, yaya raguwar 'ya'yan jama'a suke a wannan mara ta yanzu? Za ka ga yaro ko mutum kana kallo mai hankali ne, babarsa sai ta kira shi iji, amma in yaje sai ya tsaya mata tsaye ƙerere, gani.
Sosai sosai.
Ni kin san in na fita ba na son dawowa. Wai mahaifiya za ka gaya wa haka? Ko kuma uzuri ne da ni, bara in je in dawo. Baka da wannan damar, Allah bai baka ba akan iyaye.
Allah ya ƙara haske.
Ko kana da uzuri, iyaye suka yi kiran ka, to ka haƙura ka saurari iyayen.
Wane mutum? Wane mutum?
To bayan ka saurare su sun gama da kai, sannan ka tafi naka uzurin. To a kullum su iyaye martabarsu da darajarsu da girmansu baya dawowa a ce an yanke, saboda har a kullum a rayuwa ba za ka taɓa canja iyaye ba. Duk inda ka shiga a duniya ka dawo, waye babanka? Gashi can, duk tsufansa, duk lalacewarsa, shine dai mahaifin.
Gaske.
To kuma in baka bi shi ba, to ba za ka samu albarkarsa ba. A ina ne aka ce ba za ka bi iyayenka ba idan suka yi kiranka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilmu? To anan ne Allah yake fala tudi'uhuma. Sun kira ka masu bautar rana ne, ko masu bautar gunki ne, ko masu wani abu ne daban, zo ka bautawa gunki, ka ce gaskiya bazan ba, to kayi kuskure. Eh, kayi kuskure, ka bakanta wa iyayenka. Ba haka za ka ce musu ba. Me isa Allah yake ba mu tarihi na annabawa daban-daban?
Annabi Ibrahim ya zauna a hannun ƙanin mahaifinsa Azara.
Wane mutum?
Shi Annabi Ibrahim sunan mahaifinsa Tarahu.
Wane mutum?
Da izauna mahaifinsa suna bautar rana, ƙanin mahaifinsa sai i kiransa, su ice masa, "Ibrahim," ice, "Na'am." "Zo mu ji karaka." Suna zuwa su yi ga bautar rana suke. Shi Annabi Ibrahim ya waye da cewar bauta suke yi, sun ɗauki wannan rana Allah ce. Sai Annabi Ibrahim, Azar ice, "Yadda ka ganin ya kai ma haka za ka yi, ka ɗaga kanka sama ka kalli rana ka yi yadda muke yi." Annabi Ibrahim bai ce mara ba zan ba, ni ba gaza a faƙala inni saqim. Sai ce, "Baba, ba da lafiya, wuya na ciwo ike, ba zai ɗagu ba." Faƙala inni saqim. Sai aka ƙyale shi tun da larura ce.
Gaskiya ne.
Sai yi masa ladabi, sai i tafi.
Wane mutum?
Amma da ike so yi masa wa'azi, wayar mar da kai ya gane cewar bautar gunki ba mai alkhairi ba ce, bai fito masa gatse gatse ya ce ma baba kafiri ne kai ko ka halaka ko wane ne ba. Su izo suna bautar gumaka, sai ce, "Baba," ice, "Na'am." "Tambaya ce da ni." "Me tambayar?" Ice, "Baba, lima ta abudu, dan me kake bautawa ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an?"
Wane mutum?
Bai isa kake bautawa abin da baya ji, baya gani, kuma ba zai iya amfanar da kai komai ba? Amsa ba ta fita ba. Kaga a su cikin ruwan sanyi a falsafa Annabi Ibrahim ya zare wa kanin mahaifinsa laka ta hanya ta biyayya, ba tare da ya gaya mar bakan magana da zai kullace shi ba. Kuma duk mutumin da iyaye kana rayuwa mahaifiyarka ta mutu da wani ɗan kullacinka, wallahi ba za ka cika da imani ba har abada. Wata rana ana zaune a majalisar Manzon Allah, akwai wani sahabi na Manzon Allah ne, an je yaƙin Uhudu da shi, an je yaƙin Badar, an je yaƙoƙi da shi daban-daban. Sai rayuwa ta zo ƙarshe, da izo zai yi wa fati, menene abin da ifaru? Sai Manzon Allah aka gaya marfa jikin wane yi tsanani, sai ce da sahabbai, "Maza ku je." Suka je suka zauna suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Ka san idan za ka yi wa mutum magana irin wannan, dan ya karɓa kake yi masa.
Wane mutum?
To a wannan lokaci ya laƙana mar, ya laƙana mar, bai karɓa ba. Suka dawo wasu daga ciki suka ce, "Manzon Allah, wani fa ya ƙi karɓar shahada, kalmar shahada." Manzon Allah ya ce, "Wannan?" Aka ce, "Wani?" Sai kawai isa ya ce a bashi takalmansa, ya ɗauka ita fi ije gidan. Yana zuwa, mahaifiyarsa ta yi masa da zuwa, ishiga iji isamar a kwance, rai ya zo maƙogaro. Manzan Allah da kansa irin gume shi, ice man la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ikasa faɗa.
La ilaha illallah.
Manzan Allah i tambayi sahabbai menene, suka ce ba komai. Ya tambayi mahaifiyarsa, "Wance, me tsakaninki da ɗanki?" Ta ce, "Wallahi ba komai." Manzan Allah ka san akwai hikima, ya bincike, ya bincike, sai kawai ice da sahabbai, "To in dai in mutu a haka jahannama zai tafi, ku hura mun wuta in fara mar azaba da wuta a duniya." Aka ɗauko aka hura wuta. Bayan an hura wutar ta kama, Manzon Allah ya ce da sahabbai, "Ku ɗauko shi ku saka shi." Suna ɗauko shi za su saka shi a ciki, sai Allah ya tunatar da mahaifiyarsa, ashe ya taɓa mata wani abu ta riƙe a zuciya bata ji daɗinsa ba. Wannan abin shi isan ya zai cika ba imani. Sai aka ce me? Sai ta ce, "A ya Rasulallah, a dawo, a dawo, na tuna." Sai manzo Allah ya ce, "Menene yake faruwa?" Ta ce, "Wata rana muna zaune, sai ije isiyo nama, sai iyo ɗaya ɗauri ɗaya babba, ɗauri ɗaya ɗan ƙarami. Da izo sai ɗauki babban, sai i tafi da shi wajen matarsa, sai ɗauko ɗan ƙaramin sai ibani. Sai na ji rashin daɗi a zuciyata, na ce yanzu wane har ta kai zai fifita matarsa a kaina? Ya fifita matarsa a kaina yanzu?" Take wannan abin shi na ƙullace a zuciyata, kuma ni na manta ma ya yi min. Sai manzo Allah ya ce, "To ki yafe mar." Sai ta ce, "Na yafe maka." Take a gurin su ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai aka zare ransa cika da imani.
To idan muka duba wannan sahabi ne na manzon Allah, ga irin biyayyar da yake wa mahaifiyarsa, ga dan wani abu da ya hada ya so i cika ba imani. Idan ga mu kuma da muke wa iyayen namu rashin arziki kuma ba wai a lokaci ɗaya ba, kullum ne.
a kullum,
Masu na kira ga al'umma ga baki ɗayan mu, saƙo isar muku, wallahi idan mutum ina da iyaye, ya yi ƙoƙari ya samu albarkarsu, ya samu alkhairinsu, ya samu arzikinsu, ya samu aljanna ta hanyarsu. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ya sanya mu muna daga cikin wanda za mu samu albarkacin iyaye, alfarmasi na Rasulullahi. Masha Allah. Sai to Fatiha da salatul Fatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Su waɗannan masu wannan hidima, ma'aikata gidan wannan TV, Ubangiji Allah ya ƙara musu basira, Allah kuma ya sa muku albarka da ku da shugabannin naku, kuma gidan Allah ya daɗa ɗaga darajarsa, ko kuma Allah ya tsare ku da tsarewarsa, ya kiyaye ku da kiyayewarsa. Wannan wata mai albarka waɗanda ake yantawa a ciki, Allah ya rubuta da mu. Allah tabaraka ta'ala, alfarmar sayyidina Rasulullahi, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya biya bukatun masoyanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci wanda gidan TV Eagle 24 garkuwar al'umma ya ɗauki nauyin kawo muku. Sai kuma wani jikon idan mai duka ya kai mu. Zaituna Yusuf Badawa nake cewa da fatan za a sha ruwa lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.